An fahimta ai? Lalle ba mace sadaki wannan wajibi ne, kuma shi ya kamata ifi daraja. An fahimta? Sadaki ya kai miliyan 1, in ma za a kama event center sai ya kama na 50,000, amma ba sadaki 50,000, event center na nawa? Kaga wannan akwai raini a ciki. Yarka ka yadda aure ta a dubu nawa? 50,000, amma an je an ɗauki naira 200,000 ko ukun talaka ne kuma ya kama event center. Ni ba na ganin tunani ana in ma har sai an yi. Allah ka kiyaye. Amma sai ga kuɗin mace ya fi kuɗin gurin fati, ya fi kuɗin sadakin mace. Abu da yake haramun yana kashe kimar auren, ya karya shi. Yasa sau da yawa sai an yi aure sai ga ana ta rigima, a ce ai kwanan nan fa aka yi auren. Wallahi akwai wata da wani ya aure ta, aka sami irin wannan matsala, kawai sai shedan shi ma ya aure ta. Aka ce to yana kuka haɗu? Ya ce ai lokacin da aka yi mata wannan dodannin, aka yi mata wannan make-up ɗin ko aka shafe ta, shi ma aljanin sai ga ai te kama da irin tasu ma. Ana ga shi ma zai ce shi ya fi dace ya zama mijin ma ba wancan ba. Idan mijin ya tafi kasuwa ya ce ki dafa shinkafa da wake da rana, shi kuma aljanin sai iyo shigan mijin tsaf, sai ya zo mata a mutum, sai ya ce maza ki min tuwo. Wallahi sai wancan aljanin ya zo gidan ya gama abin da zai tafi, sai mijin ya da'a ga tuwo. Ya ce ke da muka ce ki kaza, ta ce ai ka dawo ka ce ai kaza. Wallahi sai daga baya aka fahimci wannan irin waɗannan matsalolin. Da yawa za ga an aurar da yarinya lafiya kalau, wannan idan santa ɗin aljanu ne a gurin. Kina shiga wani zai miki zai gam da ke, shi kenan kin zo gida kuma magana zaman lafiya babu shi. Allah ka tsare mu. Amma dai sadaki ya kamata ya fi mai ifi komai daraja da kima.